Gaugawa, alkali yana da dama a madadin ka yi shari'a tsakanin mutane ka yi sulhu. Mu ɗauki wannan matsayin ƙa'ida. Idan aka yi sulhu shine ake tashi da ƙa'idar la galiba wala maglub. In ka kira mutane, musamman in rigima ta zamanto ta gida, kar ka yi gaugawa yanke hukunci. Kana da damar da zaka iya kiran wa'annan ɓangaren, ka yi magana da su, ka nuna musu amfanin dukiyar nan, wane ne ya bari, wanda ya tara ta ma ya tafi, kaza da kaza, ire-iren wannan bayanan. Ka yi ƙoƙarin ba su dama su je su yi sulhu. In sulhu suka yi, suka zo a gaban ka aka tsaye da wannan sulhu, ba a tashi wani yana da ƙaiƙayin wani abu na ɗan uwan shi a cikin zuciyar shi. Shi yasa galiban suke ganin wata ibara cewa lalataccen sulhu ya fi shari'a kyakkyawa a dokar Nijar, yadda suke bayani. Menene lalataccen sulhu? Wanda kowa ya yarda aka yi aka ƙare. Muddin dama sulhu ai kar ya zama an taka dokar Ubangiji, kar ya zama to akwai me yake suna zalunci a zahirin shi, amma tanazul, mutum ya sauka daga wani haƙƙi daga cikin haƙoƙin shi, shari'a ta yarda da wannan abubuwa. Kenan wa'annan abubuwa guda uku, ƴan uwa masu daraja, da muka ambata cewa su ne suke iya kai alƙali zuwa ga wani hali da za a iya faɗawa a kai. Jiya wannan bawan Allah da ya bayani, malam babanmu Malam Bukhari, akan kadiyar da ta shafi gado, mai suna mata, mazaje su tafi nesa su bari. To wannan shine ashatru thani. Wannan ni ga bayanin da na yi kenan. Yanzu sai mu jira, kuna da minti 15 naku bayanai da za a yi. Duk tambayar da aka yi, Allah ta'ala ya taimake mu, wadda ban sani ba prof yana nan ya amsa, ga shi wani professor a gehe zai amsa, malamai suna nan. Kenan abu ne mai sauƙi. Shi yasa aka ce dama taron ƙara wa juna sani. Shi yasa da kuka ce mas'alolin alƙalanci, na ce me kuke nufi da wannan? Domin wani lokaci alƙalanci yana da alaƙa da al'adar wuri. Alƙalanci yana da al'ada da mi? Yana da alaƙa da al'adar wuri. Akwai abin da yanzu matsaloli ne a nan yankin Tawa, mu a can babu shi. Kuma akwai kalmomi da za ka iya faɗa su tada ƙura a nan Tawa, mu a yankin mu in ka faɗa ba komi ba ne. Akwai matsalolin abubuwan da za ka iya faɗa. Ba na manta mun taɓa zuwa wani wa'azi nan, wani bawan Allah, Dr. Sani Abdulmajid, ya zo ya yi arwalla, sai ya tambayi wani, ya ce ba ni ruwa in yi arwalla, ina butan nan? Sai ya faɗi wata kalma da kuke faɗa, ni ba zan faɗe ta ba, dan mu a wurin mu gaskiya ta yi muni. Sai ya ce ina butan nan da na baka? Sai ya ce tana kazaƙin ice. Sai ya ce subhanallah, malam ahli sunna da kai kake faɗin wannan kalmar. Cewa yayi tana gindin icen can. Ya ce ban ga gindin ice kuma. Sai ke mamaki wannan kalmar, wai an ce gindin ice an yi batsa. Sai ya ce wai ina zaka ce? Sai ya faɗi wata kalma, ni dai ba zan faɗe ta ba. Su haka suke faɗa. Kenan wannan yana da alaka da dukkanin wasu abubuwa, ibarat. Yanzu misali muka ɗauka a wurin ku nan, kalmar saki tana da bambanci da wasu kalmomi na saki wanda ba kalmomi ba ne na shari'a, wanda shari'a ta zo. Misali, aure ya mutu, daga yau ni ba mijinki ba ne, daga.